Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, mu barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Jamila, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda likita Idris ya hango wata kyakkyawar budurwa kamar daga sama, tana cikin tafiya. Da farko Idris likita bai gane ta ba, ya ɗauka cewar irin matan Fulani nan ne da ke fitowa daga rigagensu, suna zuwa wasu rigagen ɗebo ruwa, ko kuma idan an aike su su amsa wani abu. To amma kuma da ya sake matsowa dab da inda za su haɗu a hanyar, sai ya gane ta, yayin da kan motar sai kusa ƙwace masa saboda tsananin kiɗimewa. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Jamila ce, me ya kawo ta wannan dajin? Kuma tun jiya da ta gudu ina ta shiga ana neman ta? Sai ya saurin tsayar da motar tashi babu shiri, ko kashe motar ma bai yi ba, ya buɗe ƙofar cikin ƙosawa. Jamila da bata gane ko wane ne ba, ta raɓe gefe guda za ta wuce, domin ku ta ƙosa ta koma gari, domin kada waɗannan azzalumai su biyo ta, su kama ta akan hanya, su sake mayar da ita rigarsu. Ba zato ba tsammani sai kuma ta ji mutumin da ya fito daga cikin wannan mota ya kira sunanta. Jamila! Jamila ta juyo ta dube shi cikin mamaki da tsoro. Wane ne wannan kuma? A ina ya san sunana? Jamila ta ja baya tsorace, kamar tana tsammanin aljani ne ba mutum ba. Na'am, ta amsa kiran a kiɗime. Malam, ya aka kasan sunana? Idris likita ya sauri ya daidaita nutsuwarsa, domin ko ya fahimci ya tsorata ta kuma gab take da tashe ya a guje, sai ya ce da ita cikin nutsuwa da kamala. Baki gane ni bane Jamila? Ai ni ne Idris likita, ni ne fa wanda kika zo gidana jiya kika ce in zo mu je in taimake ki dan uwanki a daji ba shi da lafiya? Ai ni ne likitan. Jamila ta sake ja da baya cikin tsoro domin kuwa ta tuno shi. Tabbas wannan shine tsohon da ya yaudare ta, suka kulle ta ɗakin shi da matarsa. Ta fara shirin rugawa a guje, ta ce, na gane ka malam, dan Allah kada ka kama ni, ka rabu da ni, in je in nemo dan uwana Salele, domin ku ka zalunce ni, ka yaudare ni a daren jiya, ka ce zaka taimake ni, amma daga baya kuka haɗa baki da kai da matarka kuka kulle na a ɗaki. Idris likita ya yi saurin tsayar da ita ya ce, ki gafarce ni Jamila, ban yi haka don in cuci rayuwarki bane, na yi haka ne don in taimake ki, domin ku mahaifiyarki Hajiya Karima tana can tana ta faman zulumi, ta sa kuma a nemo mata ke duk inda kika shiga. Na karanta ni na gani a jarida, to shine da kika zo gidana sai na gane ki, sai na kulle ki a ɗaki, na kira 'yan sanda su zo su mayar da ke wajen mahaifiyarki. To da 'yan sandan ne suka zo, sai muka ga yadda kika fasa tagar kika gudu. Yanzu haka suna can a gidana suna jiran ki domin su mayar da ke gida, ki koma gurin mahaifiyarki, hankalin ta ya kwanta. Jamila ta shiru tana kallon tsohon, domin ku har yanzu bata gama yarda da shi ba. To amma kuma ya dan kwantar mata da hankali. Zuwa can suna kallon juna sai yayi mata murmushi ya ce da ita, eh kuma a ɓangaren saurayin naki da kike ta nema wato Salele, ba kya da buƙatar ki sake guduwa, domin ku yana nan a gidana a halin yanzu ya samu ma sauƙi. Na cire masa harsashin da aka harbe shi a hannunsa. Yanzu haka ma da na baro gida yana zaune ya jingina da bango, kuma na san cewar ke yake ta tunani, bai san inda kika shiga ba tun jiya Jamila. Jamila ta yi saurin matsowa kusa da tsohon cikin zumuɗi. Baba, ka tabbata abin da kake faɗa gaskiya ne? Ba yaudara ta kake yi ba in sake biyo ka ka kulle na ɗaki? Likita ya ɗan yi dariya ya ce da kyakkyawar yarinyar, haba, ai na wuce ne ƙarya ƴata, ke dai kawai ki kwantar da hankalinki, domin ku komai ya wuce, ki zo mu koma yanzu ku tafi gida. Mahaifiyarki ta ganki, hankalin ta ya kwanta. Jamila ta ajiyar zuciya, sannan ta ce a zuciyarta, Allah na gode maka da ka bayyana min masoyina Salele, ashe za mu sake ganin juna a duniya? Ta yi sauri ta shige motar gidan gaba. Idris likita ya kwana ya juya da baya, suka garzaya ƙauyen malam na gabas. Tuntuni ma ya mance da maganar ƙananan yaran da zai je da yi wa allurar, domin ku ya san cewar ganin Jamila tamkar ganin miliyan 1 da sabuwar mota ne.
Ladan tsintuwarsa. Tun lokacin da Salele ya farfaɗo bayan da likita ya cire masa harsashi ya nannaɗe hannunsa da bandeji, sai zuciyarsa ta ɗan fara samun sukuni, tunaninsa ya fara dawowa yadda yake, ya yi mamakin yadda ya samu kansa a cikin wannan gida cike da 'yan sanda, domin ko shi dai ya san cewar a kwance yake a daji, yana jiran 'yan budurwarsa Jamila ta je ta samo wanda zai zo ya kai shi cikin gari. Domin haka tun lokacin da tunaninsa ya dawo, sai kuma hankalinsa ya koma kan Jamila. Shin ina wannan yarinya ta shiga cikin dare? Anya ko ba wani abu ba ne ya same ta a daidai lokacin da take ƙoƙarin neman mutane domin su zo su taimake ta? Salele ji tausayin Jamila ya kama shi, bai san lokacin da hawaye ya riƙa zubowa daga idanuwansa ba. A haka ya kwana cikin zulumi kwata-kwata, raɗaɗin da ke damunsa a hannunsa inda aka cire masa harsashi bai dame shi ba, kamar yadda ya fi damuwa da rashin ganin Jamila. Tun haɗuwarsu da wannan kyakkyawar budurwa ya ji yana son ta, amma ba irin soyayya da zai buƙaci ta zama budurwarsa ba. Ya san cewa ta fi ƙarfin shi, yana yi mata so ne irin wanda ke tsakanin ɗan adam, baya son wani abu ya cuci rayuwarta. Amma babu zancen soyayyar saurayi da budurwa, domin kwa shi ɗan ƙauye ne da ke zaune a cikin daji, bai yi karatu ba. Ita kuma daga nan ta ‘'yar birni ce wacce ta taso a cikin jin daɗi. Salele yana so ne ya ga Jamila ta koma gidansa lami lafiya, ta haɗu da iyayenta da ‘'yan uwanta da ta baro. Sai da safiya ta yi a lokacin da Idris likita ya shigo ɗakin da Salele ke kwance a tabarmarsa, shi kaɗai ya jingina da kansa a jikin bango, yana hawaye saboda rashin sanin ko ina Jamila ta faɗa. Sai likitan ya masa allura, sannan ya tambayi Salele cewar, je kafin yaran mu su tsinto ka a daji, wata yarinya mai suna Jamila ta zo nan gidan, ta roƙi in taimake ta mu je mu ɗauko ɗan uwanta da ke daji. Sai bayan da aka zo da kai ne nake tsammanin da wahala in ba kai ba ne ɗan uwanta da take magana a kai, ko ba kai ba ne? Salele na jin an ambaci sunan Jamila sai ya sauri ya tashi zaune ya tambayi likitan, ni ne, tare muke da ita wallahi, tana ina ne yanzu? Likita ya ce da Salele, kafin in faɗa maka inda take da kuma abin da ya faru, zan so ka gaya min gaskiyar yadda kuka haɗu da ita. Saurayin a gurguje ya faɗa wa likitan yadda suka samu Jamila sun yi haɗari a mota tare da wani mutum da ya rasu a cikin rami, babu wanda ya sani, da kuma irin taimakon da suka yi mata da abin da ya faru da su bayan su Sadi sun biyo su rigar su har zuwa lokacin da aka harbe shi a hannu. Ya ce da Idris likita a ƙarshe, lokacin da jini ya sare ni muka faɗi shine sai ta ce za ta zo ta nemo waɗanda za su zo su ɗauke ni. Ban san abin da ya faru ba daga nan, sai dai kawai na tsinci kaina a wannan gidan. Da Salele ya kai ƙarshe sai Idris likita ya ce da shi, Jamila ta zo har nan gidan jiya. Ya ba shi labarin abin da suka da Jamila da kuma dalilin da ya sa ya kulle ta a cikin ɗaki a sakamakon abin da ya karanta a jarida. Salele ji gabansa ya faɗi, domin kuwa zai iya tunawa lokacin da Jamila ta ba shi sarƙar ajiya da daddare a daren da ya gabata. Ya yi saurin duba inda rigarsa take a yashi a bakin ƙofar ɗakin tun jiya. 'Yan sandan da ke a wannan gida suke ta tsallake ta suna wucewa. Da rigar na falo har likita ya ɗauko ta ya zo ya jefar da ita a ɗaki inda Salele ke jinya. Babu shakka sarƙar tana cikin aljihun rigarsa. Da yake shi kanshi Idris likita bai san sarƙar tana cikin aljihun rigar Salele ba, sai ya murmushi ya ce da Salele, yanzu kenan ka san sarƙar nan da ke wajen Jamila, wataƙila ma ka ganta ko? To ba sarƙar wasa ba ce, domin kuwa nan sarƙar za ta iya siyan garken shanu 100. Ya yi wa ɗan fulanin dariya, sannan ya fice ya bashi wuri. Da fitar likitan sai Salele ya sauri ya yankura zai je inda rigar take a nannaɗe, duk jini ya ɓata ta a bakin ƙofar. A lokacin kuma mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya faɗo cikin ɗakin ransa ɓace. Kwana yana duba agogo, yana jiran Jamila ta dawo tare da sarƙarta a wuyanta. Salele ya saurara yana kallon jami'in 'yan sanda, wato mataimakin kwamishina. Ya sa ƙafa zai shigo cikin ɗakin kenan, sai ya ci karo da tsimmar riga a bakin ƙofar. Ya ce da Salele cikin fushi, ina wannan likitan ya shiga ya zo ya ɗauke mana wannan tsimmar rigar tunda jini ya ɓata ta. Ya zubar da yawu sannan ya yi tsaki ya koma yana bambami, domin ko ya riga ya tsani rigar tun a daren jiya. Da fitarsa Salele ya janyo rigar ya warware ta a cikin sauri da hannunsa mai lafiyar, ya laluba a cikin aljihunta na ɓangaren dama, da zura hannunsa ya ji ya kamo dan ƙwaleliyar sarƙar ya fito da ita tana ƙyalƙyali. Nan da nan ya sauri jikinsa na tsuma, ya saka wannan sarƙa a cikin aljihunsa na wando ya ɓoye ta. Ba a jima ba zufa ta fara kwaranyo wa Salele, ba zugin ciwonsa ya sa shi zufa ba, mamaki da tsoro yake, musamman da ya tunanin cewa a halin yanzu fa yana tare da wani abu wanda darajarsa za ta sayi shanu har garke 100. Awa ɗaya kacal bayan an yi haka da Idris likita ya garzayo da motarsa cikin ƙauyen ya yada zango a ƙofar gidansa tare da Jamila. Da fitowarsa 'yan sandan da ke zaune a wajen suka yi sauri suka dawo cikin hayyacinsu sosai, musamman da suka ga Jamila.
Wasu guda uku suka bazama cikin gidan likita domin su shaida mataimakin kwamishinan da ke zaune a falo yana waswasin abin da zai faru. Inda dai gashi har gari ya waye, babu Jamila, babu alamarta. Kwatsam sai 'yan sandan suka faɗo a gabansa suna haki kamar sun ga aljana. Menene haka kuka shigo a guje babu izini? Wa ya kira ku? Tun kafin ya rufe baki, wani a cikin 'yan sanda ya ce, ranka ya daɗe, Jamila ce ta dawo tare da likita, ga su nan za su shigo. Nan da nan mataimakin kwamishinan 'yan sandan ya miƙe cikin ruɗu kafin ya ce da su wani abu, tuni ma Jamila ta anto cikin wannan gida. Tana gaba, likita Idris yana baya ya shigo cikin gidan domin kwa ta ƙosa ta ga Salele masoyinta wanda ya taimake ta. Sauran 'yan sandan suna biye da ita riƙe da bindigogi kamar sun gada masa. To amma kuma ga mamakin su ba ta tasu ma take yi ba, ko kallon su ma ba ta yi ba. Tana shigowa ta fara kiran sunansa, Salele kana ina? Mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya saurayi ta gaban ta ce, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, aikin zo gida yana nan a hannunmu, yanzu nan zaki gan shi. Ya dubi dandazon 'yan sandan da suka biyo bayanta daga can waje, ya ce da su a fusace, kowa ya koma waje ya tsaya can. 'Yan sanda suka koma cikin sauri. Likita Idris da ke tsaye yana murmushin samun nasarar da ya yi na sake gano Jamila, yana shirin ya ce wa mataimakin kwamishinan 'yan sanda wani abu kenan. Sai shi ma ya bashi umarni ya ce, ina buƙatar ganin ta ita kaɗai ne, kana iya ficewa waje kai ma, ka jira mu sai na neme ka. Likitan ya dubi ɗan sandan cikin rashin fahimtar abin da yake nufi, to amma saboda biyayya ga sha'anin aikin tsaro sai ya waje, ya bar shi da Jamila tana ta waige-waigen inda za ta ji motsin Salele a wannan gida. Wai yana ina ne? Ina kuka kai mun shi? Ta tambayi ɗan sandan a fusace, domin kuwa ita bata damu da kowane ne ba, tunda ta san cewar a matsayin irin na mahaifiyarta za ta iya sawa a yi mashi ritaya a cikin minti 5. Ya rage murmushi sannan ya tambaye ta, a ina sarƙar ki take Jamila? Wannan umarni ne tun daga ofishin kwamishina. Ya ba mu umarnin cewa mu amshe sarƙar mu barta a wajenmu kafin ki koma gida saboda aikin tsaro. Jamila ta kalli ɗan sandan cikin mamaki, domin kwa yadda yake maganar akwai alamar tambaya, kuma sannan ya ɗauke ta ma kamar wata mahaukaciya wacce bata san abin da take yi ba. Mutane ba su fahimtar ciwonta, domin ko idan ba ciwonta ba ne ya taso daidai take da kowane ɗan adam mai hankali. Amma kuma su mutane a koda yaushe, musamman ma wannan ɗan sanda da yake so ya mata wayo, ya amshe mata sarƙar da a ce tana wuyanta. Jamila bata damu ba, sai ta ce da shi kai tsaye, ni ba sarƙa tafi damuna ba a halin yanzu, ina tambayar ka ina masoyina yake, ka bari sai na gan shi hankalina ya kwanta, sannan sai ni maganar sarƙar. Dan sandan yayi mamakin yadda take magana a nitse kamar ba mai taɓin hankali ba, amma kuma an ce wai har mutane take kashewa. Nan da nan ya jagorance ta, da yaga tana cikin hankalinta kuma tana sane da abin da yake faruwa. Ya kai ta ɗakin da Salele ke kwance kusa da ɗakin Ladiyo matar likita. Da shigarsa Jamila ta ruga da gudu ta durƙusa a gabansa tana sheshekar kuka. Salele, ta ambaci sunansa, shi kuma ya murmushin ƙarfin hali, idanuwansa cike da ƙwalla cikin farin cikin sake gaɗanta. Jamila, ina kika shiga tun jiya? Ta dube shi sosai har cikin idanuwansa. Na sha wahala Salele, ta ce da shi, sannan ta sake fashewa da wani sabon kukan. Ki haƙuri Jamila. Shi kuma ya ci gaba da lallashinta. Komai ya wuce in Allah ya yarda Jamila. Jamila ta duba hannunsa da ke a lallaɓe da bandeji, ta ji tausayinsa ya kama ta. Yaya hannun naka Salele? A na samu sauƙi sosai, wannan likitan ya taimake ni sosai Jamila. Jamila ta ce da shi, ni ma yanzu shi ya ganna a daji ya ɗauko ni, ya bani labarin halin da kake a ciki Salele. Wallahi ban san me ya same ka ba bayan na tafi na barka a daren jiya, amma likitan da duk ya min bayanin yadda suka same ka. Ganin suna ta yin surutu ba su taɗin sarƙa ba, sai mataimakin kwamishina ya juya ya tafi ya ba su wuri. Bayan minti 10 sai suka fito. Jamila tana kusa da shi tana kaffa kaffa dan kar ya faɗi, tana matuƙar son sa kamar ta ɗauke shi ta goya shi. Bayan sun fita waje ne kowa ya zagaye su, sai Jamila ta dubi mataimakin kwamishinan 'yan sanda ta ce da shi, sarƙata tana wajen wasu ɓarayi da suka kama ni jiya a rigarsu, tana can a cikin dajin, ɗaya sunansa Talle, shi da kuma wani mai gidansa Sadi, su ne suka harbi wannan ɗan uwan nawa. Idan kun kama su ku amshi sarƙar, na bar muku ita har abada. Ba na son wani ya sake zuwa ya sace ni akan wannan sarƙar. Tun kafin Jamila ta rufe baki, ɗan sandan ya saurin tambayar a ina suke a zaune. Jamila ta ce da shi, suna a cikin daji a wata rigar Fulani nesa da wannan garin. Idan kuka bi wannan hanyar sosai, za ta kai ku har rigar su. Ya dubi wasu 'yan sanda guda biyu ya ce da su, ko kuma ku ɗauki Jamila da wannan ɗan Fulanin ku mayar da su gidansu kafin na dawo. Nan da nan 'yan sanda suka shiga mota. Jamila da Salele suka shiga tasu motar tare da 'yan sandan biyu a cikin motoci. 'Yan sanda guda uku suka tayar da ƙura Suka ci taya suka bar wannan ƙofar gida na likita. Biyu suka doshi hanyar dajin rigar su Sadiqa rigarki, ɗaya kuma motar wacce ke ɗauke da Jamila da masoyinta ta doshi hanyar Abuja. Yara suka yi dafifi suna kallon abin da yake faruwa tare da sauran mutanen ƙauyen Malam na Gabas suka yi ihu a lokacin da motocin suka ci taya suna barin ƙofar gidan. Ƙananan yara suka bi motar a guje suna shewa. Idris likita ya ɗaga motocin hannu, sannan ya ajiyar zuciya ya sauri ya shiga cikin gidan domin ya ga wani hali Ladiyo take ciki. Suna cikin tafiya, Jamila da Salela a cikin bayan motar 'yan sanda, sai ya kalli Jamila sai ga tana hawaye. Sai ya ce mata, me yake faruwa ne, me kike tunani, me yasa ki kuka kuma? Sai Jamila ta ce da shi, ka gafarce ni Salele, akwai wani abu da na ɓoye maka, ina jin kunyar in sanar da kai, amma bai kamata a ce na ɓoye maka ba. Sauran ya dube ta cikin mamaki ya ce, ban fahimce ki ba Jamila, me kike ɓoye min? Gaskiya ina da ciwon taɓin hankali, tun lokacin da aka haife ni nake fama da wannan gagarumar cutar, kuma har yanzu ban warke ba. Tun lokacin da ciwon ya tashi an ce wai sai na kashe mutane. To Salele, ka ji halin da nake ciki. Jamila ta sake share hawayenta tana shashshekar kuka. Sauran ya ce da ita, na san da wannan matsalar da kike ciki Jamila, na san komai. Ta sake juya ta dube shi cikin mamaki, to amma kuma da ta tuno cewar likita Idris ya yi mishi bayanin ko ita wace ce, sai ta daina mamakin inda ya samu wannan labari. Jamila ta ci gaba da yi masa bayani ta ce, akwai abin da baka sani ba game da ciwo na Salele, ba a yi min zancen soyayya, sai dai ni idan na ga mutum dan karan kaina in nace ina son sa. To amma kuma duk namijin da ya furta waɗannan kalaman soyayya, to nan da nan sai ciwo na ya tashi. Dan haka bana son ka ce wani abu Salele, ina son ka amince ka aure ni, ina son ka. Kana jin zaka iya zama da ni tare da wannan larurar da nake ciki? Salele ci gaba da kallon 'yan sandan da ke gaban motar sun yi shiru kamar ba sa jin abin da suke faɗi a bayan motar. Ya gyaɗa kansa cikin tsoro da kuma mamakin yadda za a ce yana ba ƙauye a cikin daji, amma kuma ya auri wannan tauraruwar taurari santaleliyar budurwa da tafi kowace budurwa kyau a babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Bata lokaci ne tsayawa bayyana murnar da Hajiya Karima ta yi a dalilin dawowar ‘yarta Jamila gida, da zuwansu bayan sun fito kuma bayan Hajiya Karima ta rungume ‘yarta tana kuka. Tsawon lokaci sai kuma daga baya ta dawo kan Salil da ke tsaye tare da ‘yan sanda ta tambaye ta, Jamila, wannan kuma wane ne? Jamila ta yi wa mahaifiyarta murmushi ta ce, wannan shine mijin da zan aura mama. Na gode wa Allah da ya sa a dalilin wannan ɓacewar da na yi, shine kuma sanadiyar haɗuwa da mijin da zan aura, sunansa Salele. Hajiya Karima bata damu ba, domin ko ita dama ta ƙosa Jamila ta samu mijin aure ko ma wane ne, idan dai zai iya zama da ita. Ta shige gaba da Salele da Jamila suka bi ta a baya suka shige cikin gida. Saura kwana 3 a ɗaura auren Jamila da Salele, labarin auren ya watsu ko ina a cikin duniya, mutane suna ta mamakin jin cewa Jamila ta samu mijin da zai iya zama da ita. Tun dawowarsu gida a sati 2 da suka wuce. Tun dawowarsu gida da sati 2 da suka wuce, Jamila ta matsa mahaifiyarta akan dole ta sai da wannan sarƙar da ta sai mata mai daraja ta farko a nahiyar Afirka. Mahaifiyarta ta ce da ita, a saboda mai Jamila? Jamila ta ce, a saboda dalilin wannan sarƙar na shiga cikin uquba, mutane da dama suna farauta ta, na fi son in zauna a haka babu wani abu da zai sa mutane su riƙa bina suna son su raba ni da shi. Da Hajiya Karima ta ji haka sai ta haɗa gwiwa da kamfanin da ya sayar mata da wannan sarƙar ta mayar musu da ita, ta amshi miliyan 35 ta bar musu sauran. Jamila ta sa aka zo da Idris likita, ta raba kuɗin sarƙar gida 3, ta ba shi kashi 1 a ɓoye, ta ce ya dawo cikin birni ya zauna tare da iyalan shi. Sai kuma a lokacin Jamila ta sa aka je rigar mai saje ‘yar Fulani, aka zo mata da ita, sannan ta ji labarin abin da ya faru da mijinta Sadiqa dai garke da kuma talla yaransa. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda tuni ya kama su, ya kai su wani gidan tuhuma na musamman, yana tuhumar su inda suka ɓoye sarƙar Jamila ne, su kuma suna magiyar cewa ba su ɗauki wannan sarƙa ba. Sai tsautsayi ya ratsa wani ɗan sanda ya ƙwala wa talla ƙarfe a goshi, bayan kwana ɗaya kan talle ya kumbura ya mutu. Shi kuma Sadiqa dai garki ƙafafuwansa suka kakkarye, amma har yanzu ba su ƙarasa shi ba. Wannan shine abu na farko da Jamila ta yi a rayuwarta wajen ɗaukar fansar zaluncin da mutane suka yi mata dan sun gabata da hankali. Dan haka babu sauran bashi, ta biya kowa ladan abin da ya mata, musamman mai saje ‘yar Fulani wacce Jamila ta gina wa gida a cikin birnin tarayya Abuja, ta samar mata aikin yi, ta raba ta da wannan daji. Hajiya Karima ita kuma ta gina wa Jamila da Salele wani katafaren gida wanda ke da falo 8, ɗakin bacci 24, da komin wanka guda 3, da filin wasan ƙwallon ƙafa da na hannu, da kuma gidan gona wanda ya mallaki halittu na ban mamaki daban-daban, da kuma motocin shiga guda 10. Gidan wanda ya fi kama da gari An ce ya lashe biliyoyin kuɗi har kimanin naira biliyan 950. A ranar da aka ɗaura auren ne ana tsakiyar shagalin biki, Salele na tare da ‘'yan uwansa Fulani waɗanda suka zo don taya shi murna. Galibinsu waɗanda suke masa dariya ne, suna ce mishi ɗan ƙauye. Bayan taro ya tashi, sai an goyi riƙewa amarya hannu suna cikin tafiya. Sai wasu ‘'yan jarida suka sha gabansu suna ɗaukar hotuna. Wani saurayin ɗan jarida ya haska Salele ya ce, "Muna so ka nuna wa duniya irin soyayyar da take tsakaninka da amaryarka Jamila. Me za ka ce wa mutane game da soyayyar da kake yi mata?" Salele ya kalli mutane sannan ya dawo ya kalli Jamila, kowa ya shiru, su kawai ake saurare. Kazan ba zato ba tsammani, sai aka ga ya cire hannunsa ya sheƙa wa amarya mari a cikin taron mutanen. Mutane suka ja baya tsorace suna mamakin wannan rashin hankali da ƙauyanci na Salele, sannan kuma ya kama hannun amaryarsa Jamila suka tafi abinsu. Jama'a suna so ne wa amarya zancen soyayya, ciwon ta ya tashi, ana tsaka da gudanar shagalin biki. Ita kuwa Hajiya Karima mahaifiyar Jamila farin ciki a wurinta ba zai misaltu ba, dan da ita da Jamila da mijinta Salele ta biya musu kuɗi suka ziyarci ƙasa mai tsarki don gabatar da umara bisa godiyar Allah kan baiwar da Allah ya musu. A zaman da Salele a cikin daji, mahaifinsa ya koya masa karatun Alƙur'ani, ya sami ilimi mai zurfi, inda ya zauna ya dinga wa Jamila addu'a, ya dinga karanta mata ayoyin Alƙur'ani, yana yi mata magani da shi domin warkar mata da dukkanin abubuwan da suke damunta. Cikin ikon Allah, sai Jamila ta fara samun sauƙi har ya zamo yana iya ambaton cewa ina son ki, ina son ki, ba tare da wani abu ya faru ba.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
To ma sauraro, a nan wannan littafi mai ɗimbin faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa na wannan fasihin marubuci wato Shafi'u Dauda Giwa ya zo ƙarshe. Muna fatan dukkanin abubuwan da muka ji na alkhairi a cikin wannan littafi Allah ya amfanar da mu, waɗanda kuma wato muka ji waɗanda ba masu kyau ba Allah ya ba mu ikon kauce musu. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye wadda take kai goro ta kai mari wajen ganin cewar an samu littattafai masu faɗakarwa da ilmantarwa an samu ku domin jin daɗin ku, sai kuma shugaban gidan rediyon gabaki ɗaya Ahmad Garzali Yakubu wanda muke a ƙarƙashin sa gabaki ɗaya. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu nake muku albishir da cewa sai kuma a shirinmu na gaba za ku je mu a cikin sabon littafin da za mu samu ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Lafiya mu ta fice ta zama muryar zamani, mai sauraro tsaya ka ji labarin zuciya. Shiri ne wanda ke nishaɗantar da mutan gari don ɗaukar darasi da na yau ta doko tambari.